الحمد لله القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. نور الهدى وحبيبنا هو سيد فاقت محاسن وصفه الأقمار، فالروح تشرق إن ذكرت محمدا وتبث من إشراقها أنوارا، ملكت شمائله القلوب بحسنها كالبدر يسبي نوره الأبصار. هو رحمة الباري وزينة خلقه، للناس أرسل هاديا ومنارا، رباه فاجعل من محبتنا له دربا ينير إلى الجنان مسارا. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna ainihin wato a 7 ga watan Jumada al'akhir, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan 12 shekara 2023, inda muke gabatar da karatun littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na shehun malami Alqadi wanda ya rasu shekara hijira 500 da wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama. A wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila a wannan unguwa ta ainihin wato Askwalaye, wanda suke da littafi a hannunsu, wannan shine majalisi na 15, wanda kuma bugun littafin ya saba, muna shafi na 41 ne. In bugu ya saba a duba alfaslu as-sadisu, fasali na ainihin wato a shida. Malam ya ce alfaslu sadisu, fasali na shida, fi ma warada min qaulihi ta'ala, cikin abin da ya zo cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fi jihatihi, ta fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mauri da shafaqati, wato a magangara ta tausasawa, wal ikrami, da kuma magangara ta mutuntawa wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake wa annabinsa da kansa da kansa. Qala ta'ala, Allah yake cewa: Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Wannan abin da sun ɗan rage shi kaɗan ko Ali? Ma speaker nan masani wannan ce ke ƙara ko ƙarama ce? Ɗan kaɗan za su rage shi. Taha, wato ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukan maka da alqur'ani don ka sha wahala ba. Ƙila aka ce Taha ismun min asma'ihi sallallahu alaihi wasallama, wannan sunaye ne, akwai malaman da suka ce daga cikin sunayen Annabi Muhammad. A Alhafiz al-Iraqi da ya rubuta Alfiyatu Sira, baiti 1000 ya rubuta da yan kai akan abin da ya shafi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kawo irin jerin gyar wa'annan sunayen wa'anda ake kiransu cewa suna daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So ba abun mamaki ba ne idan kun ga a nan ƙasan an sama yaro Ɗaha, abinda suke manzan Allah suke nufi da wannan sunan. Yana ɗaya daga cikin maganganun da malamai suka yi cewa yana daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka yi magana akan Yasin a baya. Wakila huwa ismun lillahi, wasu suka ce a'a, Ɗaha ɗin nan ma sunan Allah ne. Wakila, wasu malamai suka ce ma'anahu ya rajulu, ya kai mutum. Taha ma'anarsa shine ya kai mutum, wanda kuma mutum ɗin da ake magana shine Annabi Muhammad, domin a cikin mazaji babu namiji wanda yake da cikakkiyar kamala a duniya kamar Annabi Muhammad. Wadda ka yadda kake jin cewa an ba Annabi Yusufa Rabin kyan mutane na duniya. To amma kowa ya san cewa kuma ai ba daidai yake da Annabi Muhammad ba. Wakila wasu suka ce ya insanu, ya kai namiji, wannan ya insanun ya kai mutum. Wakila hiya, suka ce hurufun muqatta'atu, hurufun ne muqatta'a li ma'anin, wanda ake kawo su hurufun muqatta'a suna da ma'ana, amma Allah subhanahu wata'ala shi kadai ya san abin da yake nufi da wa'annan huruf din. Abinda malamai suka tabbatar da cewa wa'annan huruf al-muqatta'a din da Alqur'ani buɗe da su, to galibi duk inda kaga Allah yayi magana da su, to yakan biyo da maganan Alqur'ani bayan su dan ya kalubalanci duniya da Annabi ya zo da Qur'ani suka ce ƙarya ne. Sai ya ce to ga wasu haruffa waɗanda a iya sanin ku ku Larabawa shine an gina Larabcin daga alifin zuwa ya'un ne. Shi yasa akwai ayoyi a Ƙur'ani, akwai ɗaya a cikin Suratu Ali Imrana, sannan akwai ɗaya a cikin Suratu Muhammad, Muhammadun Rasulullah. Da haka inda za a tambaye ka a ce maka wace aya ce a Ƙur'ani ta tattara wato huruf wa'inda suke huruful hija'iyya gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani, to ayan Muhammadun Rasulullahi tana ciki. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, har zuwa ƙarshen ta. To dukkan huruful hija'iyya da ka sani da ake gina Larabci da su, wannan ayat tana daga cikin ayoyin da suka ainihin wato a tattar wa'annan huruf ɗin, suna daga ainihin wato ciki ayoyin da suka ainihin wato tattara. Sannan akwai ɗaya daga cikinsu a cikin Suratu ainihin wato Ali Imrana, wacce Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa summa anzalallahu a summa anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay'in qul inna al-amra kullahu lillahi yakuna fi anfusihim ma la yubduna laka yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجئهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. To wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suka hada huruful muqatta, huruful hija'iyya. To sai suka Annabi ya zo da Qur'ani suka ce ƙarya ne. Shi yasa Allah yi tahaddi gare su mataki mataki, yace am yaquluna iftara, sun ce Annabi kirkiro Qur'ani. Allah sai ya ce qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyatin, to ku zo da surori guda 10 kwatankwacin Alqur'ani wanda kirkiro su aka yi. Wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku kira wanda duk za ku iya kira wanda ba Allah bai ba ku gudunmawa, in dai da gaske kuke cewa Qur'anin nan kirkirar sa aka yi. Allah sai ya ce wa Annabi fa in lam yastajibu lakum, in suka kasa amsawa, to fa'alamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illahu. To wannan Qur'anin an saukar da shi da ilimin Allah ne, Allah da ba abun bauta da gaskiya sai shi. Fa hal antum muslimun, shin ba za ku miƙa wuya ba ku shigo addinin Musulunci? To wannan shine abin da ya faru. To da haka da Allah ya buɗe in ya ce alif lamra, sai ya ce kitabun fussilat ayatuhu, ko sai kawo maganan Alqur'ani. To haka nan ma da ya ce taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, sai ce illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi tawa, har zuwa inda Allah ya ci gaba da magana dan tabbatar da cewa eh wannan Alqur'anin daga wajen Allah subhanahu wata'ala yake. Qala al-Wasiti, al-Imam al-Wasiti ya ce arada, abin da Allah ke nufi shine ya tahiru, ya kai mai tsarki, ya hadi, ya kai shirye. Kuma ai ba mai musu cewa Annabi mai tsarki ne ko? Sannan ba mai musu cewa Annabi mai shiryarwa ne ko? Kamar yadda Allah ya ce innama anta munzir wa likulli qaumin had. Dama kai mai gargaɗi ne, kuma kowace al'umma sai da Allah ya sanya wanda zai shiryar da ita, bai ƙyale ta ainihin wato haka ba. Wakila wasu malamai suka ce huwa amrun min alwata'i, al'amari ne daga alwata'u, shine taka ƙasa. Wal ha'u, ita wannan ha'un ɗin ɗin kinayatun anil ardi, kinaya ne dangane da ƙasa.
Ai i'tamid alal ardi, ka dogara akan ƙasa, bi qadamaika, da digadiganka guda biyu. Wala tut'ib nafsaka, kada ka wahalar da kanka, bil i'timadi ala qadamin wahida, wajen dogaro akan kafa guda ɗaya. Tunda sun ce, kamar yadda Ibn al-Jauzi ya kawo a cikin Zadul Masir, ya kawo maganganu wajen guda uku da malamai suka kawo. Na daga ciki shine annabi yakan yi tsayuwa a sallar dare, tsayuwar da har takan kai ya tsaya da kafa ɗaya saboda tsawon tsayuwa. Kun san na sha faɗa ma mutane, nake cewa Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa sai a baka labari, sai a ce maka irin sallar da annabi ke da daddare, sai ka ga yanzu ko za ka kwatanta ya za a yi ka yi. Idan ana maganan shekara 9, an ce annabi ya auri na Aisha tana da shekara 9, to kar ka ɗauka tsawon lokacin shekara 9 zamanin annabi daidai ke da tsawon shekara 9 a zamanin yanzu. Wala ba ɗaya suke ba. Yana daga cikin asharatu sa'a, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, shine yana daga cikin asharatu sa'a za a samu lokaci zai matsa juna. Ku duba ku gani fa, wani lokaci annabi ya faɗa cewa daga cikin alama na tashin alkiyama za a samu intifakul akhilla, jinjirin wata zai kumbura, wata ya fito yau, wala in ka zo ka gan shi ka ɗauka ba ya fito ba. In an samu ‘yan rudani, ‘yan rikici, wani sai ce kai da ganin wannan watan ka san ba ya fito ba wallahi. A'a, kaga wata ran da ya fito ya zo ya zama kwaleri kamar ba ranan ya fito ba. Samuwar wannan ɗaya ne daga cikin alama cewa wannan duniyar da kake zaune a cikinta Allah ya kusan rusa ta, kowa ya tashi. To haka ya ce la taqumu sa'atu hatta ya taqaraba zamanu, alƙiyama ba za ta tsaya ba har sai lokaci ya matsa juna. Ya ce Allah zai mayar da shekara za ta koma nan gaba kamar wata ɗaya. Da duk wanda yake da shekaru a baya, in aka ce maka an yi azumi sai ka manta kafin a ce maka azumi ya dawo. Amma yanzu ba gashi an fara lissafi ba, azumi saura wata nawa yanzu? Saura 80 da na 80 da na huɗu. Wai kaga wani mamaki ma yake ka gani. To ya taƙaraba zamanu. To me hikiman Allah cikin wa'incan mutanen a tsawaita musu tsawon dare da rana, namu kuma kullum aka waye gari zuƙe shi ake? Saboda wasa'il ɗin da Allah ya yi musu ya sha bamban da namu. Ba zai yiwu ba, ba su da abin hawa daga jaki sai raƙumi sai doki sai tafiya a ƙasa. Kai ka zo zamanin da an maka jirgin sama, ga mota, ga ababen hawa, sana abin maka tsawon dare da rana ya zama irin nasu. Wallahi ya saba mai hikiman Allah a doron ƙasa. Yasa lokacin da su ba su da wa'yancan sai aka yalwata tsawon dare da rana wajen lokutansu. Mu kuma yanzu da ake samun wa'yannan wasa'il ɗin duk shekara, in ma baka san wannan ba to ka sani cewa duk shekara yanzu adadin lokutanta matse shi ake. In za ka tashi kai abin da ya kamata, in ka samu lokaci ka tashi kai, shi kenan kawai. Ga waya, ga jiragen sama ana yi, ga waye ga waye, ababai masu sauri, abin da wa'incan a lokutan sai mutum ya ɗauki lokaci yana yi. Kai kana zaune daga mafi nisan duniya, mutum yana zaune ko sai ya ganka kana yi. Shi yasa za ka ga cewa aka ƙirƙiri ababen da yake na abinci ne a da wanda ba a buƙatar su yanzu, saboda canjin lokaci yanzu ana buƙatar su saboda sauri, saboda ba lokaci. Yanzu a ƙasashen Turai za ka samu wani inda yake aiki kullum ya kai kamar daga nan zuwa Legas. An yi jiragen ƙasa masu mugun gudu wanda kullum suna iya kai shi ya je can ya aiki ya yi mai ya dawo. To su ko ba Allah a cikin harkar, to maganan ya za ka rayu, to lokaci yana da tsada. Shi yasa za ka ga kowa yana aiki ne based on time, saboda lokacin yana da tsada. To shi yasa aka kirkiro da su Indomi yanzu da wasu abubuwa saboda ba lokaci. In baka gane ba lokaci ba to akwai matsala wallahi. To wannan shine. To da haka sai ya zamanto A wancan lokacin sai kaga Abdullahi dan Abbas ya ce ya je gidan manzon Allah yana yaro ɗan ƙarami, ya yi ni mugun abu, a ce me kai ne? Sai ce ya zo ya samu annabi yana sallah da daddare, ya bi shi ya karanta Bakara, yana tsammanin to in an kai ƙarshe za a yi ruku'u. Ya ga an tsallake an tafi Suratul Nisa'i, ya ce to a Suratul Nisa'i, ya ce in an kai ƙarshe za a yi ruku'u. Ya ga an sake dawo su Ali Imrana, wanda sai da annabi ya karanta sama da izu 10 a tsaye, sannan ya zo ya ruku'u. Ruku'un da ya kafin ya ɗago ya kai daɗewar da ya san da ya karanta izu 10. Sannan ya zo ya yi sujjada, sujjadar da ya yi ya kai daɗewar da ya a san da ya karanta izu 10 a tsaye. Ko kun san cewa wani lokaci a sallan magariba kaɗai annabi yakan karanta Suratul An'ami dukanta? Magariba, ba asuba ba. Wato ko da asuba yanzu ka karanta Suratul An'ami aya kusan 200 da wani abu ko? Eh, shine kusan 200. Wato kana waiguwa zaka ga masallacin kowa ya watse ba kuwa. Kaga sai a hankali. To shi yasa kaga ai yake cewa shayyabatni Uhudun wa akhawatuha, suratu Hud da ƴan uwanta su suka sa ni ainihin wato tsufa. To wannan yanayin sallar da yake yi, sai wa huwa qawluhu ta'ala: ma anzalna alayka alqur'ana, ba masaukan maka da alqur'ani ba, litashqa, dan kai ta shan wahala. Nazalatil aya fi ma kana annabi sallallahu alaihi wasallama yatakallafu min as-sahari. Wannan ayat ta sauka saboda abin da yake annabi ke kallafa ma kansa na rashin bacci, wata abi, ga kuma gajiya, wa qiyamul layli, ga kuma tsayuwa da daddare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi. Sai Allah ya ce a'a, ba mu saukan maka da alqur'ani ba dan ka sha wannan ainihin wato wahala. Shi yasa za ku ga a cikin Suratul Qamar, in Allah ya tafi ya tafi, sai ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Mun sauƙaƙe alƙur'ani ne saboda ainihin wato wannan. Akbarana alqadi Abu Abdullahi Muhammad bin Abdurrahman wa ghayr wahidin an alqadi Abul Walid al-Baji. Eh, manya kenan. Abul Walid al-Baji yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a Malikiya. Na daɗe in karanta tarihin mutumin da ya karatu da wahala kamar Abul Walid al-Baji. Ɗaliban karatu duk yadda suke jin Ibn Hazm al-Andalusi a zahiri, wanda ya littafin Al-Muhalla, wanda ya samu rikici da malaman Maliki a Andalus. Allah sarki, ku duba ku gani, Spain kenan fa. Malamai irin su Abu Hayyan mai Albaharul Muhit na nahau, littafi na tafsiri mujalladi 10 akan nahau da balaga yi shi, mutumin Andalus. Al-Imam al-Qurtubi mutumin Andalus, Ibnu Hazmin al-Andalusi, wane ne wane ne. Amma yau ka kalli yadda ƙasar Spain ta dawo da yadda abubuwa suka zo daga baya suka zama abin da suka zama. To lokacin da ya samu rikici da malaman Malikiya, saboda wani lokaci in rikici ya haɗa shi da 'yan Malikiya, in ya tashi ba 'yan Malikiyan kaɗai ba, har Malikun yakan tafi kan shi ya taɓa. Saboda haka shi a mazhabarsa sun yadda da abu uku: ƙur'ani da sunna da ijma'i. Ba su yadda da ƙiyasi ba, saboda ƙiyasi wasu sun buɗe masa ƙofa da yawa. Kun san dama akwai guluyi da jafa'i. Guluyi, idan wasu suka wuce gona da iri kan abu, wasu kuma sai su yi jafa'i kan abu. To sanda aka samu wasu suka wuce gona da iri a babin ƙiyasi, to sai aka samu su kuma Ibn Hazm sai suka yi jafa'i, sai suka ce gaba ɗaya ma ƙiyasin ba su yadda da shi ba. To Sheikh Usaimin ya faɗi cewa Ibn Hazm rashin yaddarsa da ƙiyasi ya kallafa ma kansa matsalar da ake ganin ba ta da nassi, sai da ya nemo mata nassi a lokacin da ake wa'annan rigingimin. To Abul Walid al-Baji shi yana rigima da 'yan Malikiya Andalus, don ya taɓa samun matsala da su har laburarin shi sai da aka je aka ƙona. Wannan Almuhallar da ɗalibai suke gani yanzu mujalladi 10, Bayan an ƙona labirarin shi, Ibn Hazm al-Andalusi da kayan rubuta ta. To amma Abul Walid al-Baji ya bar ƙasar Spain ya shigo neman karatu Jazira, sai da ya shekara wajen 15 kafin ya koma Andalus. Da ya zo yana neman karatu, saboda tsabar bala'in talauci, sai da ya zamanto da daddare fitilar ma da zai kunna ya karatu babu, sai dai ya zo a ɗaukai gadi a gidan mutane. Fitilar da za a bashi don ya haska ya gadi, to da ita zai yi amfani ya karatu da daddare saboda talauci. Amma fa a wannan yanayin ya yi karatu da kakken karatu. Shi ne mutum na ƙarshe da Ibnu Hazm ita tattauna matsalar karatu da shi. Daga nan Ibnu Hazm har ya bar duniya bai sake munazara da kowa ba, saboda ya haɗu da jabalu, ya haɗu da dutse yadda ya kamata a gidan karatu. To shine yake magana cewa ijazatan wa min aslihi naqaltu, daga asalinsa ne na naqaltu. Qala, yake cewa haddathana Abu Dharr al-Hafiz, haddathana Abu Muhammad al-Hamawi, haddathana Ibrahim Khuzai, sannan Ashashi, haddathana Abdullah bin Humayd, haddathana Hisham bin al-Qasim, an Abi Jafar, an Rabi' bin Anas qala, yake cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallama idan salla, annabi ya kasance in zai yi sallah, qama ala rijilin, yakan tsaya akan kafa ɗaya, wa rafa al-ukhra, sai ya daga ɗaya. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar masa da Taha, ya ani ta'il arda, taka ƙasa. Ina fata an gane, tunda ya ɗage ɗaya ya taka dawa, to ɗayan da ya ɗage suka ce Taha ma'anarsa shine ta'il arda, taka ƙasa. An gane? Ta'il arda, taka ƙasa ya Muhammad. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukan maka da alqur'ani dan ka sha wahala ba. Al'aya wala kafa'a. Al-imam al-qadi ya ce babu buya bima fi hadha kullihi, ga abin da ke cikin wannan, min al-ikrami, na karramawa ko wa husnul mu'amalati, da kuma kyakkyawar mu'amala. Wa in ja'alna Taha, in mun sanya Ta'a, min asma'ihi sallallahu alaihi wa sallama, yana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kama kila, kamar yadda aka ce, au ju'ilat qasaman, ko aka sanya shi rantsuwa ne a wato li haqqil fasli bima qablahu, saboda haƙƙin rarrabewa ga abin da izo gabaninsa. Wa mislu hadha min namati shafaqati, to kwatankwacin irin wannan yana daga cikin ziri da tsari na ainihin wato tausasawa, yana daga ciki tsari na ainihin wato tausasawa. To don haka sai yake cewa wal mabarra, da kuma nagarta da kirki. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki. Shi yasa za mu ga cewa a zirin ayoyin da Allah ya wannan maganar, abin da zai biyo ba har da lallashi akwai. Da ya ce Taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu al-arshi istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma wa in tajhar bil qawli, in ka bayyana me zance, fa innahu ya'lamu sirra, Allah ya san abin da ke ɓoye, wa akhfa, da abin da ke bayyane. Mun sha faɗa mana cewa wasu na fassara cewa asirra ɓoye, wa akhfa, da abin da yake shine mafi ɓoyewa. Muka ce a'a, asirru akhfa yana daga cikin dawatul adad, da haka yana iya ɗaukan ɓoyuwa, sannan yana iya ɗaukan bayyana. Tunda ka fassara kalman asirru ɓoyuwa, to nan wa akhfa ba abin da yake shine mafi ɓoye ba. Allah ya san abin da yake ɓoye da abin da ke bayyane. Sai ya ce Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Kaga da ya gama wannan labarin waye biyu ba, sai ce wa hal ataka hadisu Musa, ko labarin Annabi Musa ya zo maka? Saboda me? Annabi Musa yana daga cikin annabawan da idan wata matsala ta faru, Allah yana so ya lallashi manzon Allah, sai ya kawo masa labarin Annabi Musa, ko ya magana da shi ya kawo labarin Annabi Musa, ko sai ya kawo labarin Annabi Musa. In ya gama, sannan sai ya zo sai ya magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka can da ya tafi ya ba da labarin ƙissar Samiri, sai da aka gama ta gabaki ɗaya, Fa inna laka fil hayati an taqula la misasa wanzur ila ilahika alladhi zalta alayhi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi. Ana gama sai aka ce inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa wasi'a kulli shay. Sai aka ce annabi kadhalika naqussu min anba'i ma qad sabaqa wa qad atinaka min ladunna, dan alallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai ta fuskokin da wannan da'awar da waccan suna kamanceceniya. Idan manzon Allah yana fuskantar wasu manya-manyan shirga-shirgan masu kuɗi a garin Makka da masu dama sun ƙi karɓar addini, to sai a kawo masa labarin Annabi Musa ga lokacin da yake fuskantar wani ƙaton kafiri mai dama ta kuɗi da kuma wata gwamnati da ta haɗa nau'in mutane, wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Dan ya gane in ya fuskanci matsala, sannan kuma in yana ganin matsaloli ne, to sannan sai a kawo masa labarin wato di yadda yake ganin ya cuci an mai ba daidai ba, sannan sai a kawo masa labarin Annabi Musa dan a kwance. Yasa za ku ga aiko hadisin Abdullahi dan Mas'udu da aka zo an gama yaƙin Hunaini da irin raba ganima, ya ba wa'annan, ya ba wa'annan, ya ba wa'annan. Ba a lokacin ba ne Zulkhuwaisira at-Tamimi ya kalli manzon Allah ya ce masa i'dil ya Rasulullahi fa innaka lam ta'dil, kai adalci dan ba kai adalci ba. A wata riwayan da annabi ya gama rabo sai ya ce wannan rabon ba dan Allah aka yi ba. Abdullahi dan Mas'ud da ya je yana faɗa ka sai ya je samu manzon Allah ya faɗa mai, ya ce da ya faɗawa annabi sai da fuskar annabi ta juya, sai da ta koma kasirfi kamar tsantsagwaron jini saboda tashin hankali. Manzon Allah ya ce wai hakaicu, waye zai yi adalci idan Allah da manzon Allah ba su yi adalci ba? To ai a lokacin za ku ga abin da annabi ya tuna sai da ya ce Allah ka ji kan ɗan uwana Annabi Musa. Ya ce saboda an cutar da shi da abin da ya fi wannan, amma ya haƙuri. Shi yasa za ka ga a suratul Ahzab da Allah ya tashi sai da ya gama sai ya ce to ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa, kar ku zama kamar wanda suka cutar da Annabi Musa, fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Allah sai ce am turiduna, yanzu so kuke an tas'alu rasulakum, ku dinga tambayar annabinku kama su ila Musa min qablu, kamar yadda aka dinga wa Annabi Musa tambaye tambaye kafin Allah ya aiko manzan Allah. Saboda haka a wancan satin mun yi magana mun ce ko sallah da aka ba annabi guda 50, ai wanda ya ba annabi shawara ka koma a rage, ai Annabi Musa ne. Ai ya ce na riga ka yin da'awa, na jarraba mutane, al'ummarka ba za ta iya ba, ka koma a rage. Haka ya dinga komawa ana ragewa. To don haka wannan kenan. To shine sai malam yake cewa wal mabarra a qauluhu ta'ala, faɗin Allah, fa la'allaka bakhi'un nafsaka, kayi kusa ka ba mamaki kamar zaka hallaka kanka, ala atharihim wa in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa, akan gurabun wa'annan mutanen saboda sun ki imani da abin da ka zo musu da shi. So shi yasa za ku ga babu daɗi ka ɗabi'ar mutane ce. Yanzu ba ga shi sai mu ga bala'i ya taso mu ƙasa ba, mu zo mu tsaya mu ce mutane nan ya kamata a yi. A daidai lokacin da kake cewa a yi nan, lokacin ma wani zai zage ka ya ce maka macuci, maƙaryaci, azzalimi, ɗan neman kuɗi, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. Duk ba ana faɗa ba, haka ake faɗa. To ku duba ku gani, annabi fa alheri ya zo da mutane. Kullum yana ganin ga al'umma za ta shiga bala'i, ga alheri ya zo da shi daga gurin Allah yana kiransu, amma mutane bijirewa suke. To wannan abin sai isa ka annabi cikin damuwa har sai da ta kai annabi Allah ya faɗa cewa a Ƙur'ani, jin kake yi kaman zaka hallaka kanka in lam yu'minu bi hadha alhadith asaba, saboda bakin cikin ka zo wa mutane da wannan saƙon na alkhairi, mutane sun ki karɓa. Shine yake cewa ai qatilu nafsaka, zaka kashe kanka lidhalika, saboda wannan gadban, saboda fushi, au gaidan au jaza'an, ko saboda ainihin wato baƙin ciki, ko saboda ainihin wato raki. Wa misluhu qawluhu ta'ala aidan la'allaka bakhi'un nafsaka ala alla yakunu mu'minin, kaman annabi zai hallaka kanshi saboda mutane sun ƙi imani. Saboda in kaga malami ya shiga damuwa saboda ya zo da mutane da alkhairi sun ƙi karɓa, babun mamaki ba ne. Wannan ɗabi'a ce ta Duk mai son mutane da alkhairi. To su kuma mutane dama haka ɗabi'arsu take, musamman mu nan arewacin Najeriya, mafi yawanci sai an yi abu an shiga an yi da na sani daga baya, sana zo ana cewa ai sai da wane ya faɗa. To bai kamata ba kullum a dinga yin abin da za a zo a yi da na sani, sai an shiga matsalar da ba za a bi bai zai gyaru ba, sai a zo ana tuna magana ka lokacin da tuna ta bai da me, bai da amfani. Ya kamata mutane su buɗe zuciyarsu, musamman bi tajriba. In aka ga ka faɗa abu, ka ce abu kaza na iya faruwa ya faru, ka faɗa zai iya faruwa ya faru, to in ka hasaso wa al'umma ka ce abu kaza zai iya faruwa, in ka hasaso ma al'umma ka ce abu kaza zai iya faruwa, to ya kamata al'umma ta shiga taitayinta. Wannan kenan. A sun maƙala ta'ala, sannan Allah sai ya ce inna sha nunazzal alaihim minas sama'i ayatan, idan mun ga dama sai mu saukar musu da aya, fa ballat a'naqahum, sai ta ainihin wato a taushe wuyayuwansu, laha khadi'ina, sannan su zamanto suna masu kaskantuwa da jawuwa zuwa gare ta. Wa min hadhal babi, daga wannan babin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qauluhu ta'ala fasda' bima tu'mar, ka keta abin da aka yi maka umarni, sannan wa a'ridi wato anil mushrikina, sannan ka kawar da kai dangane da abin da ya shafi ainihin wato mushrikai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda cikin suratul hijri ne Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya yi magana cewa wato wa qul inni ana an-nadhirul mubin, ka ce ni mai gargaɗi ne kuma mai bayyana gargaɗin, kama anzalna alal muqtasimin. Al muqtasimin ɗin nan su ne alladhina ja'alul qur'ana idi. Da haka Allah ya rantsuwa ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu, wallahi sai mun tambaye su gabaki ɗaya akan abin da suka yi. Sai ya ce masa fasda bima tu'mar. Wannan bayan shekara 3 da aka yi ana da'awa a ɓoye. Ku duba fa ku gani, Allah ya aiko annaba a shekara 3 a garin da ya taso, amma bai iya tara mutane a fili ya kira zuwa ga Allah, sai dai a ɓoye. Wanda ya je ya same su inda suke, in ya yarda, in ya baro gurin sai ya je gida. Duk wanda yake ganin ya aminta da shi, ya yarda da shi, sai ya mai sallama. In ya buɗe gida sai sun shige ɗaki, a ɗakin masu ya kulle ƙofa don kada sanda yake mai bayani ma wani ya ji. Sai ce to wani abu fa ya bayyana, kaji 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 kaji. Saboda wani ma ya jiyo shi yana bayani matsala ne. Sai da aka yi haka shekara 3 ana da'awa a sarce, sannan Allah da a shekara 3 da ta cika Allah ya ce fasda bi ma Umar, da aka ka fasa kwai kawai abin da aka maka umarni fito ka faɗe shi, wa a'rid anil mushrikina, ka kawo da kai dangane da ainihin wato mushrikai. Sai ce inna kafainakal mustahzi'ina, duk wanda za su yi maka isgiri Allah ya ce man isan maka akan su. Da haka inna kafainaka, man isan maka da almustahzi'ina, ismul fa'il ne na istahza, ba wai waɗanda za su yi isgiri a lokacin annabi ba kaɗai, daga nan har zuwa tashin alkiyama duk wanda zai wa manzon Allah isgiri, Allah ya ce wa annabi na isan maka a kansu, na isan maka a kansu. Ko baka jira ka gani, ajilan au ajilan, duk wanda ya zamanto ɗabi'arsa shine kai farmaki ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya ce inna kafainakal mustahzi'ina. Da kai alladhina yaj'aluna ma Allah ilahan akhar, bayan ga isgiri ga annaba sannan su ɗauki wani abin bauta na daban su sama Allah, sai ya ce fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani. Allah sai ya ce wa annabi wala qad na'lamu, mun sani cewa annaka yadiqu sadruka bima yaqulun, wallahi kirjinka yana kunci saboda maganganun da ake faɗa maka. Kaga akwai lokutan da wata magana ba yadda za ka yi kana mai da in wani ya faɗe ta sai ka ji cewa akwai zafi. Gashi annabi ana faɗa mai magana, Allah ya ce mun san cewa ƙirjinka yana kunci dangane da maganganun da ake faɗa ma. Sai ka ga lamba ta ɗaya wajen rashin mutunci ya faɗi magana lamba ta ɗaya a wajen mai mutunci. Ku duba ku gani fa, annabi ake faɗawa magana da har Allah ma sai da ce na san maganganun da ake faɗa suna ɓata maka rai, ba ka jin daɗin su, amma fa sabbi bihamdi rabbika wa kun min sajidin, kai tasbihi. Sai aka mayar da shi zuwa ga tasbihi.
Da gode ma Allah ta hanyar yin sujjada. Sannan Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka liqin. Dan haka shi yasa za ku ga a nan sai ya ce ila akhir sura, shi yasa na kawo har zuwa ƙarshen me sura. Sannan Allah ya ce wa qawluhu ta'ala wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an yi wa manzannin izgiri kafin kai, suratul anbiya'i. A suratul an'am Allah ya ce fasabaru ala ma kuzzibu, suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka hanyar haka take, da ka ɗauke ta kakka ɗauka. Duk mutumin da ya ce yana so sai ya yi maganar da za ta yi kowa daidai, to la munafiki ne. Yawa, ka san da wannan in dai da'awa za ka yi, kai ka bi uslubin da Allah ya ce a bi wajen kiran mutane. Amma akwai lokacin da in dai gaskiya ce, wallahi wani, kun san wani lokaci za mu zo muna karatu, wata matsala in ka ɗauko ta, wani yana zaune sai ɗauka ce kamar zuwa akai aka faɗa mai cewa ga abin da kake yi, sannan ka zo kana magana akan shi. To wani kawai abin da yake jira shine ka kira suna, kuma wallahi baka san shi ba, baka san da shi ba. Amma tun da yanzu gaskiyar ta zo kansa sai ga to ko dai wani ya zagaya ya je ya faɗa ya ce ana yin kaza, ana yin kaza, ana yin kaza. Shi yasa karatun ake yin sa aka yi rayu. To haka ne al'aya. Qala Makki sallahu ta'ala, Makki ya ce Allah ya lallashe shi bima zakara, da abin da ya ambata, wa hawwana alaihi ma yalqahu, sannan ya sauƙaƙe wa annabi abin da yake haɗuwa da shi minal mushriki na daga mushrikai, wa a'lamahu, sannan ya sanar da shi anna man tamada ala zalika, duk mutumin da ya doge akan wannan daga cikin waɗanda suke wa annabi izgili, ya hullu bihi, to bala'i fa sai ya sauka gare shi, ma halla biman qablahu, irin bala'in da ya sauka gare su waɗanda suka yi ma annabawa izgili. A wasu ba sun yi ba, da Allah ya tashi saukar da abin da zai sauka, ai ya ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastazun. Abin da suke ma izgilin, wani lokaci ma sai wani ya zo ya kantare kawai ya ce ai an ce in ba ai kaza ba Allah zai kaza. To tunda haka ne, to in an isa Allah yi. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastazun. Kuma abin da suka ce din, Allah subhanahu wata'ala sai kuma abin ya zo ainihin wato kansu. Da haka a wa mislu hadhihi tasliyati, misalin wannan lallashin, qauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wata'ala a nan gurin da yake faɗa cewa a wa in yukadzibuka, in sun ƙaryata ka, faqad kudziba rusulun min qablika, ai sun ƙaryata manzannin da suka zo kafin kai, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa min hada qawluhu, daga wannan, kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin. Allah ya ce kafin kai ba wani annabi da ya taba zuwa illa qalu sahir, ko a kalle shi a ce wa annabin dan sihiri, aw majnun, ko a ce masa mai mahaukaci. Shi yasa kaga Allah ya kawo ya ce a tawasau bi, wai dan Allah shin na farko idan za su tafi wasiya suke bari? Sai to annabi wani da ya zo dai mun ce mai mahaukaci dan sihiri, kuma in mun tafi to in wani annabin ya zo kuma ku faɗa mai haka, illa qalu sahirun aw majnun. Ka san na daga cikin zagi mafi muni, ko dai mutum ya kalle ka ce kai wani irin wawa ne. Ba akwai annabin da aka kalle shi aka ce wa inna lanaraka fi safahatin ba? Ya ba mutanen ansa ya ce laisa bi safaha, wallahi ni ba wawa ba ne, walakin ni rasulun min. Ai ƙarshen zagi shi mutum ya kalle ka sai ya gama kallon ka ce kai wani irin wawa ne. Annabawan Allah fa ake faɗa wannan. So duk mutumin da ya ce wai zai zo ya shiga saha ta da'awa, ya ce wai ba za a faɗa mai magana ba, ya ma ajiye bai shirya da'awa ba. Yanzu gashi nan, gashi annabawa ne Allah ya itin kuɗi ya haɗe ya ce ma a talladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Shi yasa kaga a suratu Ibrahim, lokacin da annabi yake fuskantar manya-manyan Makka, ana fuskantar matsaloli, da ya gama labarin Annabi Ibrahim, magana ta ƙarshe sai ya ce rabbana gafirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Sai Allah ya ce wa annabi wala tahsabanna Allah ghafilan, kaka taba tsammanin Allah ya rabkana amma ya amalu zalimun, akan abin da kaga wasu azzalimai na sai ce inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana musu gargaɗi ne, akwai ranar da idanuwa za ta fito turu-turu.
Muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Allah sai ya ce wa anzirin nasa, kai dai kai wa mutane gargaɗi da kashiri da jan kunne da wa'azi, yawma ya'tihim al'azabu, ranar da azaba za ta zo, fa yaqulu alladhina zalamu, wayanda suka yi zaluncin nan za su ce rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'awataka wa nattabi'ur rusul. Allah kai mana jinkiri, abin da aka turo na da'awa aka ce mu yadda za mu yadda, sannan manzanninka za mu bi. Allah zai ce musu awalam takunu, a da ba an yi lokacin da kun kasance ba a ƙasamtun rantsuwa ma kuka yi da Allah, malakum min zawal, kuna ganin kun yi ƙarfin da ba wanda ya sai kawar da ku daga matsayin da kuke. Ko an yi wannan lokacin ai malakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum, kun zauna inda wasu mutane suke azzalimai kuma kun zo kun zauna gurin. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma sai da muka yi bayanin su ma ga yadda suka yi, ga yadda muka yi musu. Wa darabna lakum al-amsal, kuma muka dinga buga muku misalan cewa wane bai ba Allah ba, ga matakin da muka ɗaukan mai, kuma za mu iya ɗauka muku wannan matakin. Amma duk da wannan kowa ya ƙimimi. Sannan Allah ya ce wa qad makaru makarahu, sun ƙulla mai makirci, wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Da haka malamai suka ce yana da fassara biyu: makircin da suke ƙulla ma addini da masu addini, wani shirin in aka yi saboda girman dabarar, Allah ya ce tana iya da gusar da dutse ƙato babba. Amma shi kuma Allah subhanahu wata'ala dabarar da yake shiryawa don ya kuɓutar da addini da masu addini, wa in kana makruhum a wata qira'a la tazulu minhu aljibal, shine saboda rauninta a gurin Allah ko dutse ba za ta iya gusarwa ba, in ji Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa a ƙarshe sai Allah ya ce musu fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula, kar ku taɓa tsammanin alƙawarin da Allah ya wa manzanni wai zai saba, wallahi ba zai saba musu ba. Da haka duk aje a dawo, tun da ya ce sai ya taimake su, to ko kashe annabin Allah aka yi akan abin da ya zo da shi na addini, in dai ya yi kyakkyawan ƙarshe ya mutu akan abin da ya zo da shi bai sauka ba, shi kenan ba wani matsala shi da ya samu. Kai da ka kashe shi kai ka samu matsala, shi kenan kawai. To da haka sai yake cewa azahu Allah ta'ala bima akhbara bihi anil umam, Allah ya lallashi annabi da abin da ya bashi labari na al'ummomi waɗanda suka gabata, wani al'ummomi waɗanda suka ainihin wato gabata. Allah subhanahu wa ta'ala ya abin nan na al'ummomi waɗanda suka ainihin wato gabata, wa maƙalatiha, da kuma maganganun ita al'ummomi ɗin, lil anbiya'i, ga annabawa a wancan ainihin wato lokacin, ga annabawa, lil anbiya'ihim, ga annabawansu, qablahum, gabanin annabinsu, wa mihnatihim bihi, da ainihin wato irin jarrabawar da aka yi musu da su. Wa sallahu bidhalika, Allah ya lalashi annabi da wannan, an mihnatihi bi mislihi, akan irin jarrabawar da ya masa da kwatankwacin irin wannan, min kuffari makkata, daga kafiran Makka. Wa annahu laysa awwala man laqiya zalika, cewa ba shi ba ne farkon wanda ya haɗu da wannan. Shi yasa muke cewa in an je an kashe wani ko a ɗakin Allah ko akan hanya, ku yi haƙuri, bayan zama ne farko. An kashe Umar, an kashe Usman, an kashe Sayyidina Ali. Kuma wa'annan in ka cire Sayyidina Abubakar, su ne ɗaliban manzon Allah da suka fi kowa girma cikin al'umman nan. To an kashe su, to kai sai kai tsammanin abin da ya same su ba zai iya samun ka ba? Zai iya samun. To shi yasa kullum nake cewa wayanda suke cewa suna son mu, suna ƙaunar mu, ba sa jin daɗin abin da ake. To amma yanzu idan jarrabawa ta zagi kaɗai ba kwa iya jure mata, to ran da kuma jarrabawa ta zo wacce take gaba da zagin, ya za a yi da ita? Kaga ba inda za a yi. So a yi haƙuri, haka hanyar take. Summa tayyaba nafsahu, sannan Allah idada da ran manzon Allah, wa abana uzrahu bi qawlihi, ibayyanan masa da uzurinsa da faɗarsa cewa fatawalla anhu, ka kau da kai, ƙyale su. Da haka ai a arid anhum, ka kau da kai, fama anta bi malum, kai ba abin zargi ba ne. Dan wani ya faɗi bakan magana, yayi zagi, yayi cin mutunci, kai banza da shi, ka ci gaba da harkarka. Allah ya ce kai ba abin zargi ba ne.
Shi da yayi zagin, yayi rashin mutuncin, ya faɗi maganganun da zai faɗa, shine abin da yake ainihin wato zargi. Ai fi ada'i, wajen isar da ma ballakta, cikin abin da ka isar, wa iblagi, da isar da ma hummilta, abin da aka ɗora maka. Fi wa misluhu qawluhu ta'ala: wasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, fa innaka bi a'yunina, domin kai kana kan kulawarmu da idonmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ku kalli Annabi Nuhu, shine ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya aiko, don ka gane cewa da Allah ya ce fa innaka bi a'yunina, kana kan idonmu da kulawarmu. Da ya wa'azi shekara 950 aka ƙi karɓa, Allah ne ya turo da wahayi da kansa cewa uhiya ila Nuhin, mamma annabi Nuhu wahayi, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Mutanenka duk wanda bai yi imani ba, babu wanda zai sake yin imani. Da haka sai ya ce fala tafta'iz bima kanu yaf'alun, kada ka damu da abin da suka ainihin wato aikata. Da haka sai aka ce masa wasna'il fulka bi a'yunina, je ka sassaka jirgi akan idanunmu da kulawanmu, wa wahayina, sannan za mu yi maka wahayin ya za'i, wala tukhatibni fil ladina zalamu. Mutanen nan da suke azzalimai ne, zan ɗaukan musu mataki, ko magana kaka kuskura kai. Allah ya ce masa innahum mughraquna, wallahi sai na nutsar da su. Shi yasa ba a taɓa ɗan darga ba, ɗan rikici, ɗan rigima a sama da ƙasa kamar ɗan adam. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi ɗan adam ɗin nan cewa kana insanu akthara shay'in jadala, ga mugun musu, ga gaddama. To shi yasa duk yadda ka kai ga kirki a doron ƙasa, wallahi akwai mutanen da baka da kirkin da zaka iya gamsar da su, sai dai in kana da wuta kai musu ku zauna lafiya. Shi yasa kaga waɗannan mutanen, ai da Annabi Nuhu ya addu'a, daga ciki ya ce wala yalidu illa fajiran kafara, ba za su sake haihuwar kowa ba sai fajiri kafiri, saboda i'tibaru ma sai kunu, lura da abin da zai kasance nan gaba. Yanzu ranan nan mun zo da mota a ƙofar gidana fa, wani ya zo ga gate fa ya yi fakin. Da ya fakin, injiniya yake tuka mota nan ƙofar gidana, nan bakin titi. A ka'ida in ka zo, in gate ne na mutane, ai ba a yin fakin a bakin gate ɗin da kasancewa shiga za a yi ko. To sai aka zo, ya ɗauka ya yi firi ɗin giyan motar, ashe bi ba, sai motar ta je sai ta taɓa gaban motar shi. Ba fo motarsa ba lalacewa ta ba, ba komai ta ba, kawai ta matsa ta taɓa gaban motar shi. Kuma ƙofar gida na fa zo ya fakin fa bamba. Ya fito ya ba shi haƙuri, don Allah ya haƙuri, ya ƙi haƙura. Na fito daga mota ne ta ba shi haƙuri, yana Allah ya isa, an taɓa mai mota, shi wallahi bai yafe ba. Dan Allah, ko lalacewa motar ta yi, ba haƙƙin shi ba ne kawai ya ce sai an gyara mai motar shi? Ya kamata ya tsaya yana mai yana Allah ya isa. To tunda muka bi shi da hankali, sai muka ga cewa wannan yaran ba zai yi ba, ka gane? To sai da muka canza yare tukunna, sannan aka zauna lafiya. To akwai mutanen da yake a ɗabi'a su gaba ɗaya babu abin da suka sani in ba rashin mutunci ba. Duk yadda za ka yi, in dai ta hanyar kirki ne, baka isa ba. Kuma wannan fa ba tsakanin kai da su ko Allahn da ya halicce su haka ne. Ka duba ka gani fa, duk haƙurin da Allah yake da shi da kirkin da yake da shi ga bayi, amma na samun wasu sukan kai Allah maƙurar da in zai yi azaba su yawa annabawan kashedi, ya ce wala tukhatibni fil ladina zalamu, wayannan mutanen zan ɗauka, kar ku kuskura ku yi magana, innahum mughraqun, sai na nutsar da su. An ce ya sassaka jirgi, wa yasna'ul fulka, ya zo yana sassaka jirgi. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Manyan gari duk sanda aka zo wuce aka gan shi yana aikin da Allah ya sa shi na sassaka jirgi, wa'azi kan ya daina, tunda Allah ne ya ce ya bari. Sai a yi masa izgiri, a ce amma nu wai dama ka iya wannan sana'a, ka zo kake ta da fitina, kana ta wannan sakhiru min, sai a masa izgiri. Eh, ai da ka sani tuntuni wallahi da wannan sana'a ka kama ita ce mai bulla, amma ka zo kana mutane da wa'azi da safe, kai wa'azi da rana, kai na Allah shiri. Qala, sai ya ce musu in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru, fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi adabun yukhzihi wa yahillu alayhi adabun muqim. Za ku sani waye azaba za ta zo za ta kunyata shi, Ana nan shi ya bi umarnin Allah. Ana zaune da safe Allah ya ce hatta idza ja amruna wa farat tannu. Da safe ana suya waina, kawai sai aka ga ruwa ya bubbugo ta yadda ake suyan waina. Daga nan aka ce qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa. Da ya ɗauka, to dan ka gane cewa da Allah yake ce masa bi a'yunina, akan idanmu. Wannan jirgin da ya gama sassaƙa ta, Allah Maɗaukakin sarki cewa qalar kabu fiha bismillah. In an tashi injin ɗin da za a kunna ta, kawai in sun hau da duk nau'in halittun da ya ɗauko a duniya, kawai da an ce bismillahi majari hawa mursaha. Da zaran ana buƙatar ga ruwa sama da ƙasa ba ya ɓullo, amma da an tashi kawai in an ce bismillahi sai jirgi ya tafiya. Da an zo inda za a tsaya sai a ce bismillahi. Can haka cin suratul qamar ya ce tajri bi a'yunina jaza'an liman kana. To yana so ku fahimci kulawar da Allah ya ba jirgin. To haka fa ya ce wa Annabi Musa wastana'atuka li nafsi, shi ma ya ce masa fa innaka, wato a ya ce kana kan kulawar mu idan mu inja Allah. To ka dibi irin tsarin yadda aka tsuntsunto shi aka kawo akai kaza duka Allah ya tsare Annabi Musa. Da Allah yanzu kulawar da Annabi Nuhu ya samu da kulawar da Annabi Musa ya samu, tunda Allah ya ce akan idan mu. Sannan nan ya zo ya ce wa manzon Allah wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Da Allah wa kake tsammanin zai fi samun kulawa duka a cikin su? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da aka kakka ɗauka cewa dan annabi bai duniya Allah ya kau da kai akan abin da ya shafi shi ko ya shafi mutuncinsa. A'a, wallahi tunda Allah ya ce masa wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, to har yanzu idan Allah na kan annabi da kuma kulawa da duk abin da ya shafi mutuncin annabi. Duk wanda kaga ya hau Allah bai zo kansa ba, to ka jira lokaci ne. Komai Allah yana da ka'ida da yake sa masa. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadrin ma'lum. Ai isbir ala azahum, kai haƙuri akan cutar wasu. Fa innaka, kai ɗin nan, bi haythu naraka, ta yadda muna ganin ka, wa nahfazuka, muna tsare ka. Sallahu Allah ta'ala, Allah ya lallashi annabi bi haza da wannan fi ayin kasiratin min hadal ma'ana, a cikin ayoyi da yawa a Qur'ani wanda suka ƙunshi wannan ainihin wato ma'anar. Wannan shine saboda haka akwai abubuwan da suka shafi manzon Allah za mu yi su a matsayin ibada ne, dan Allah ne ya samu mu yi. Amma wallahi ba wai dan in duk duniya za ta haɗu yanzu wajen ƙin annaba, abin da ke da shi wajen Allah na daraja, Allah bai cewa ya fasa ya sauke shi, balma hasali kai ne zaka samu matsala. Shi annabi ba abin da wai ƙiyayyarka da wani bala'inka zai rage maka, shi zai rage shi a wajen Allah. Shi yasa duk lokacin da duniya aka samu wasu suka yi ƙoƙarin bari sai sun bayyana wani abu na ƙiyayya da ɓatanci ga annabi, to lokacin kuma Allah ke amfani da damar ya ƙara fito da darajar annabi ga al'ummar duniya, wanda ba su ma san waye shi ba su gane waye shi. Wadda haka yanzu wasu ƙasashe da yawa sun fara yin doka cewa babu yadda za a yi mutumin da yake da adadin waɗannan mabiyan a duniya sama da biliyan kaza, kuma an ga cewa bi tajriba yau da gobe ba mutumin da in an taɓa shi a ga mutane sun ɗauki mataki. Bi tajriba sun gane cewa ana iya zagin Annabi Isa ga waɗanda suka ce sun yadda da shi tare da mun yadda da shi, amma a zaunawa a zauna lafiya. Amma sun san ba a taɓa manzon Allah a zauna lafiya. Da haka wasu ƙasashe sun fara ma kansu kiyamar laila, ko ba na musulmi ba ne, sun ce in ana neman a zauna lafiya to mutumin fa da yake da waɗannan mabiyan a duniya ya fa kamata a daina taɓa shugaban sun ana so a zauna lafiya. Shikenan kawai sai a zauna lafiya. Da haka muna roƙon Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa annabi daraja, Allah kuma ka sa mu tashi tare da shi gobe alƙiyama. Akwai abubuwa da nake so in rufe da su. Akwai ɗan daga cikin ƴan uwa, Malam Muhammad Gidado Abdullahi daga jihar Gombe. Akwai yaransa wanda lokacin da ya haife shi ne ya wata kwara, ya sa masa suna Musa da ma'anan Asadus Sunna. To kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan yaro cikin 'yan kwanakin nan. To dama inna lillahi ma akhadha, abin da Allah ya bayar nashi ne, abin da kuma ya karɓa nashi ne.
Kowane irin abu da deadline da Allah subhanahu wa ta'ala ɗiban masa, wanda in an zo gurin ba zai ainihin wato wuce ba. Da haka wannan yaron ya koma zuwa ga Allah. Muna roƙon Allah a madadin wannan majalisi, ɗaya daga cikin 'yan uwa ne mutanen kirki, Malam Muhammad a Abdullahi Gidado, ɗaya daga cikin 'yan uwa ne sanannu fuskokinsu. Wannan yaro Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, su kuma Allah ya sa ya zama tattali gare su. Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zamanto saboda shi a gina musu Baitul Hamdi gobe ainihin wato alƙiyama. Magana ta biyu sai maganan gwamnan Neja, wanda nasiha ce zuwa gare shi, ba za mu ci mutuncinsa ba, a'a, nasiha ce. Kun san kwanan nan wanda suke bibiyar social media, na ga BBC masu sa wai ya fito da tsarin cewa duk wani ma'aikacin gwamnati daga Litinin zuwa Alhamis ne ko? Eh, zuwa Juma'a ne ko? To ya ce wai ba wanda zai sa kaftani ko doguwar riga irin wannan malin-malin wacin da aiki aka zo yi. To ko baturen da ya kawo boko a Najeriya haka ya tafi ya basu Sardauna da malin-malin, wallahi. Ba haka ba ne? In ana maganar boko, har gobe Tafawa Balewa idan yana turanci golden boy ake ce mai. Sardauna kuma namiji uban 'yan boko ake ce mai. Amma su Sardauna ko Ingila da Amerika za su tafi, billahi lazi da malin malin suke tafiya da rawani don a gane daga arewacin Najeriya suke. Na tabbatar da cewa in a gidan boko ne da aiki, ba ana da Sardauna ba a Najeriya sun fi 1000 yanzu. Sardaunan kaza in ka tattara su ba su yi wancan Sardaunan ƙwaya ɗaya ba, ba su yi ma. Wadda haka wannan tsarin da ka kawo yanzu, don Allah ku kaddara cewa na dai tabbatar da cewa a jihar Niger, na farko dai jiha ce da adadin musulmi sun fi yawa a jihar, ko wa ala ra'asihim na san akwai Nufawa a cikinta, akwai Gwarawa, akwai Hausawa da wasu ƙabilu. Ayyan kana dai jihar Niger jiha ce da musulmi adadin tafi yawa. Sannan na tabbatar da cewa ba za a rasa waɗanda suke da alaƙa da addini ba a kowane ɓangare, ko malamai ne kuma aikin gwamnati ya ritsa da su. A ƙasan nan irin tamu yanzu, wannan mambarin Juma'a ne ranar yanzu, wani lokaci ya za ku ga ina sa riga irin haka ko haka, hula da abin nan, ban san ya zan ce ba, kaftanin dai da ya magana doguwar riga. To ita kanta doguwar rigan a haka ma akwai wanda suke ganin bai kamata mu dinga sa doguwar riga ba, tunda mun jingina zuwa ga addini. Wannan malam malin ya kamata ya zamanto koyaushe ita muke wa, ita muke sawa. To ranar Juma'a yanzu kawai kuna jiran akara makallahu zai zo ya limanci, kawai sai ku gan shi ya keto, ya ci zanzaro, ya hau mambari yana inna alhamdulillah. A nan ƙasar da Allah in an zo da wannan, an zo da bakon abu ko ba zo da bakon abu? To in malamin addini ne kai, kana da alaƙa da wata ma'aikata, an ce sai ka sa ƙananan kaya ko jis ko kwat, kai kwana 4 kana bindin-bindin a ciki. Da Allah wani kana ganin shi wallahi za ka ga abin ya maka bambaro kai, wani miji da suna Rakiya. A yanayin ƙasar nan tamu za ka ga cewa wani da zarin ya kai lokacin da zai iya aurar da yarinya ƙwaya ɗaya, za ka ga ba yadda za a iya sa maka ƙananan kaya in ba a babi na mima na lalura, ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka inda cewa suka yi wanda aikinsu ba zai yiwu ba, aiki ne na ƙarfi ko haƙa rami ko wani abu, kaga shi wannan bayan da za a yi kaje haƙa rami a ganka da kaftani da malum malam, ko zai yiwu? Amma dan Allah aikin da yake na ofis ne ko rubutu ko wani abu ko makamantan wannan, a zo a ce wai ba za a sa kayan da yake shine na al'ada ga yankin mutanen wannan, suna ganin kayan nan yana da alaƙa da addini, ka je ka ɗauko musu kayan da mutane ba su ma yadda da shi ba, suna ganin kayan wasu ne, ka ce su ajiye nasu su sa na wani. To wannan gaskiya muna ganin mai girma gwamna ka ji tsoron Allah ka duba wannan lamari. Yauwa, ɗauko wani kaya wanda ba na mutane ba ka lizimta musu ka ce sai sun sa wai da sunan aiki. Yauwa, Ba kai ka fara ba, maganan aiki ba kai ka fara ba. Yauwa, na daga cikin matsalar da muke da shi a Najeriya, wani lokaci shugabanninmu ɗauko matsalar da ba ita take damun mutane ba, sai su mayar da ita ita cewa. Don Allah, yanzu a jihar Neja maganan sa doguwar riga da maganan kaftani, don Allah shine matsalar su? Eh, mutane na fama da bala'i, ga ƙarin kuɗin man fetur, ga waye ga waye. A waye gari wani lokaci abin da ma mutane za su ci ya zama matsala. Wa'annan matsalolin, ya za a hallale wa mutane matsalolin, shine abin da ke gabansu. Saboda haka wannan abin ba zai yiwu ba tsakani da Allah. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka duba girman Allah. Wannan kaman canjawa mutane addini ne ta yadda ga al'adarsu wacce suna ganin ita ce ta dace da addininsu da yankunansu, kawai rana ɗaya. Don na tabbatar wallahi a tsarin aikin gwamnati akwai mutane masu mutunci, akwai malamai, akwai wanda tun da ya taso ya wuce shekaru na samartaka, wayannan ƙananan kayan ya riga ya yi sallama da wa. Wataƙila in ka gan shi da su, sai dai a lokacin da kowa in ya gani ya san ko wani training yake ko motsa jini ko wanda kuma ba kowa yake da access da zai gan shi a wannan lokacin ba. Amma rana ɗaya kawai haka kawai wani da girmansa, wataƙila wani ya hau da shekara 50, a gan shi kawai rana ɗaya ya juya koma yana sawa, wai yana sa jeans da wai da sunan aiki. Saboda haka muna tunatar da kai, mai girma gwamna, ka duba a ofishinka da ka shiga na gidan gwamnati. Ka san wato musamman waɗannan gwamnonin da suka zo wannan shekarar, mafi yawancinsu wayanda suka yi shekara takwas takwas sun tafi, yanzu wasu giyan mulkin take dukansu. Da haka wani zaka ji ko maganganun shi zaka ji akwai izza izza, akwai isa isa, cewa fa lolo sai kun gane cewa fa shi fa gwamna ne ba. So muna baka shawara, ka yi abin da al'ummar jihar Naija za su tuna ka da shi na alkhairi lokacin da baka. Yawwa, ka duba a gidan gwamnati za ka ga hotunan wasu nan a sama. Lau damat li ghayrika ma wasalat ilayka, da tana dawwama ga wani, wallahi da bata zo kanka ba. Hotunan wasu da ka gani tenwa dama a Najeriya, in dai gwamna ce guda biyu ce, to yanzu kai ko ɗayan ma baka gama ba. Yawwa, yanzu ka fara, ba dole ba ne Allah ya ara maka lokaci kai biyu. Yawwa, Allah Maɗaukakin sarki shi yake jujjuya al'amura yadda ya ga dama. In ma ya ara maka lokaci, to ni ina maka albishir cewa ma dama dare da wuni suna juyawa, to wata rana sai kuma tarihi ya kiyaye an dawo ana cewa tsohon gwamnawa ne. Ka kiyaye wannan. Saboda haka ka ban mutane da al'adarsu wacce asali ita ce ta dace da mutuncinsu da addininsu a wannan yankin. Wannan shine mu saƙon da muke aika maka na nasiha. Ka duba girman Allah. Maganan kaya, kaftani ko malam malam bai da alaƙa da aiki, ya danganci wani aiki mutum yake. Yanzu wanda yake aiki a ofis, aikin sa rubutu ne ko kai takarda ko wani abu, ya zauna a ofis, ko malami zai shiga aji, tica ne zai karanta ya ba ɗalibai lecture. Da Allah sai a ce in ya je aji ya ba da darasi ba za a gane karatun ba saboda ya sa malum malum? Me ya alaƙar karantarwa a aji da kaftani da malam malam da kuma sai ya sa ƙananan kaya ne sannan za a gane? Me ya alaƙar cewa in ya zauna yana rubutu a ofis, in aikin sa rubutu ne, ba za a rubutun ba zai yi ba sai ya cire kaftani da malam malam sannan za a gane rubutun? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka mu wannan nasiha muke maka. In kuma baka tuna ba a yanzu, to za ka tuna maganar lokacin da ba ta da amfani wallahi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi ta shafi matsalar tsaro ne. Kamar yadda aka sani, mai girma tsohon gwamna wato na Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun, wanda kun san cewa shine ƙaramin ministan tsaro a yanzu, BBC ta yi fira da shi a cikin 'yan kwanakin nan akan abin da ya shafi matsalar tsaro. To kira nake so in yi kamar haka, wanda babban ministan tsaro shine Alhaji Badaru. To kiran da nake so in ya shafi ɓangarori kamar haka. Na farko, daga ɓangaren su 'yan bindigan nan. 'Yan bindigan nan a da wannan mutum ɗaya ne a ƙasar nan yake iya fitowa ya ce an zalunce su, shine Dr. Ahmad Gumi. Allah ya saka masa da alheri akan wannan ƙoƙarin da ya. Lokacin da dakta ya fito ya fara yin wannan kiran, muna zaune a ƙasar nan aka fito, musamman jaridun kudu suka fara cewa ya kamata a binciki dakta.
Wai me alaƙar shi da 'yan ta'addan nan? Wai tun da kaga yana alaƙa da su, wai ya san inda suke. A na ce a Najeriya waye bai san inda suke ba? Ai ba a wajen ƙasar suke ba, a ina suke? Ai kenan kowa ya san inda suke. Ɗaya daga cikin manufarsu da ya sa kaga sun taso wa dakta a lokacin yankin nan namu, ku fahimci ba a so ya zauna lafiya. Shi yasa tun da ba a so ya zauna lafiya, to duk wani wanda zai jagorancin da wannan fitinar za ta mutu, su daga can sai sun taso masa, saboda ba sa so fitinar nan ta ƙare. To da dakta shi kaɗai yake yin magana. To yanzu sai aka samu adadi na malamai yanzu da suna magana ba dakta kaɗai ba, wanda mu muna daga ciki, cewa asasin farko dole a yadda cewa Fulanin nan an zalunce su. Ita ce magana ta farko. Kuma da sunan aikin sa kai aka yi duk nan da aka, wanda na ba da labari shekaran jiya a karatunmu na ranar Alhamis, Malam Kano ma, wanda yana daga cikin malamai da ake mutunta su a jihar Zamfara, ya ba da labarin kisan gilla da aka yi ma wani Bafulatani da suke da alaƙa da shi. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa da muka tashi a karatu ya ce min shi yana daga cikin ɗaliban da suka yi karatu a gaban Malam Kanoma, kisa na gilla. To daga ɓangaren su 'yan bindiga su fahimci cewa a da ba kowa ma ke iya fitowa bai magana cewa an zalunce su, amma mu muna iya faɗa yanzu tabbas kuma an zalunce su. Kuma na faɗa na ce ko cikin satin nan na ba da labarin cewa akwai ASP na police da muka haɗu da shi, wanda ya ce ya yi kes ɗin wani Bafulatani a Katsina a Kankara, ya ce ya rantse da Allah sai da yau Bafulatanin kuka. To dole a yadda. To tunda yanzu kun samu mutanen da suna magana cewa an zalunce ku, an muku ba daidai ba, dan a da akwai wanda suna ganin man ka zo kana magana ma, to wai mai ma aka yi musu? Kai ne baka san abin da aka yi musu ba. Yanzu na yi magana jiya a wajen karatu, na ce ba za mu iya sa shi ba a Facebook kai tsaye, saboda Facebook ba za su bari ba, saboda bidiyon ya yi muni. Amma bari in gani daga nan ko mutane za su iya gani, ko da kaɗan daga ciki ne. Na ce irin yadda abin nan ya faru yanzu a Burkina Faso, babu Fulani wanda suke kidnapping, amma yanzu dan Allah wanda zai iya gani daga nesa ya kalla. Ana gani haka? Wanda suke nan ana gani wannan ko? Ok, sautin ko? To bari mu cire sautin haka, inda ana ganin bidiyon a haka. Wannan bidiyon waɗanda suke nan suna gani. Gari ne fa na Fulani aka je aka samu 'yan sa kai a Burkina Faso, sai da suka kashe kowa a garin. Wannan yaron da ke kwance a bayan mamarsa shi kaɗai aka bari, da mace da ƙaramin yaro da matashi, sai da suka kashe kowa. To irin wannan zaluncin da aka yi musu a Burkina Faso, kaga yanzu inda za su ɗauki makami, abin da tarihi kawai zai kiyaye, an samu Fulani na kashe mutane, amma ba za a kawo me ya faru suka fara kisan ba. To wannan shine fa abin da ya faru a ƙasan nan fa. To tun da yanzu kun ga yadda kisan ya, kuma wannan ba shi kaɗai ba ne. Shi yasa ai na faɗa na ce wannan abin da ya faru a nan kusa da mu, da rugar Fulani aka je aka jefa ma bam ɗin, na rantse da Allah ko wanda murna za su ce an kashe 'yan ta'adda, ko da ba sa ɗauke da makamai. To tun da yanzu an samu waɗanda suna bayanin cewa an zalunce ku, ku waɗanda kuke ɗauke da makami, ku 'yan bindiga, su ya kamata lokaci ya yi ita gwamnati, musamman ƙarƙashin maganganun da shi mai girma ƙaramin minista yi, Dr. Matawallen Maradun, cewa za su taho da fuska guda biyu. Akwai fuskar yaƙi ga waɗanda ba su yadda da sulhu ba. To tunda sun ce su kansu yanzu sun yadda da sulhu, to ya kamata su samar da wani abu wanda wannan shi zai zama hanyar da duk wanda ya yadda ya yadda da sulhu, to kuma ga hanyar da za a karɓe shi. Sannan kuma muna faɗa muna cewa wallahi kar a yaudara, duk abin da za a yi a tsaya a yi gaskiya in dai ana neman zaman lafiyan yankin nan. Saboda su daga ɓangaren gwamnati, tunda daga cikin maganganun da ya yi, gwamna ya san lokacin da ya zo da ya kira sulhu, tsawon lokacin da aka samu komai bai faru ba a jihar Zamfara. Sannan kuma akwai ababen da suka faru, watakila akwai maganar da ba yanzu zan yi ta ba don tana da muhalli.
So tun da ya gwada sulhun ya gani, sannan kuma yaƙin duka ya yi ya gani, so yana da kyau waɗanda suka san cewa sun yi sulhu da su, kuma akwai waɗanda tun da aka yi sulhu da su suka bari, sun san cewa sun bari gaba ɗaya. To ita ƙa'ida irin wannan, su buɗe ƙofa ta cewa wanda suka yarda da sulhu ga sharaɗi, ga ƙa'ida, ga kaza, ga kaza, ga kaza, don al'ummar ta zauna lafiya. Sannan a wasu guraren za ka ga yanzu ba wai maganan wai su ajiye makami ake ba, a'a, ya ma za a yi a tsagaita wuta al'ummar yankin ta zauna lafiya, shine matakin farko. Da haka wannan maganganu da yi na maganar abin da ya shafi yaƙi, wannan magana cewa a ga waɗanda ba su yadda da sulhu ba tana nan. To waɗanda suka yadda da sulhun, wanda kuma su ne kaso mafi yawa a cikinsu, don fitina ba ta da daɗi. Wanda duk yake rayuwa a irin wannan yanayin, shi ma yana rayuwa a tsukukun guri ne, bai isa ya yawata ko ina ba. Kaga za ka ga shi ma mafita yake nema a rayuwa. Su yana da kyau su yi tunani wajen yadda za su buɗe hanyoyi wanda zai zamanto ita ce ingantacciya ta sulhu wanda babu yaudara a ciki. Wannan mu shine kiran da muke. Sannan daga ƙarshe a ci gaba da yin addu'a. Har yanzu wannan ƙasar tana buƙatar addu'a. Wayannan rigingimu da fitintunu, Allah ka nuna mana ƙarshen su. Allah ka kawo lokacin da yankin nan namu zai zauna lafiya. Kowa da kowa, duk mai wata harka ya koma ya ci gaba da yin harkarsa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.